To amma a nan kuma a gurguje zan ja hankalinmu. Wannan kuma kar ya baka lasisi, ko kai shugaba ko kai waye, ya zama ka ce oke, wato abin haka yake, a to bari mu ci gaba da cin amana tun da dai in mun mutu da tauhidi za mu samu rahama. A'a, ita azabar Allah da bala'in Allah da ukubar Allah, gamuwa da hima ba a so, balantana a ce an shiga. Hatta waɗanda Allah zai wa ukuba ya yafe musu daga baya, ba haka aka so ba jama'a. Kuma idan ka shiga ba za ka yi tsammanin yafiyar ma za ta zo ba, saboda wa kana yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Rana ɗaya a lahira kamar shekara 1000 ne a duniya, kwana ɗaya. Maganar Allah wasa ce? Saboda haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Akwai hadisai da annabi yayi an karar irin addu'o'in da manzan Allah yayi: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaka bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ku ji tsoron waɗannan. Irin su innamas sabilu alal ladhina yazlimuna an-nasa, sani dai laifi yana kan waɗanda suke zaluntar mutane ne. Ku yi hankali da irin waɗannan ayoyin. Irin su wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Irin su hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya karɓi jagorancin mutane sai ya tare musu ƙofar rahamarsa da sauraron su, ya tare musu ƙofar tausaya musu da jin kansu, ya kiye musu abin da ya kamata, shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai watsar da shi a ranar lahira, zai fatali da lamarinsa.